Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina son a yi liking ɗin bidiyon ga, ai partage ne ya shiga cikin Najeriya sosai. Bidiyo biyu ne nake son in maradi, da wannan dattijon da kuma bidiyo na wannan sojakin. An ce ɗan ƙamshi in ya gasu shi gaba, ban san ko wasu sun san ɗan ƙamshi ba. To alhamdulillah, wannan dattijon na sauraron bidiyon shi yau da kusan kwana nawa ina sauraron, ina ta gamuwa da bidiyo kan shi. Ya yi maganganu kala-kala, waɗanda maganganu idan mai hankali ya saurare su ya san cewa waɗanda su ne karnan korar Turawa ke. To ni abin da nake mamaki, dan Allah shugabannin Najeriya, za ku iya duk ta hanyar da za ku bi ku biya ma Turawa bukatunsu. Za ku iya bi duk hanyar da za ku bi ku kare haƙƙin Turawa, amma ba ku iya ku bi hanyar da za ku bi ku kare ma 'yan Najeriya haƙƙin su suka zaɓe ku. Ba ku iya yadda za ku yi haƙƙin 'yan Najeriya shi a saman kanku, ba haƙƙin Turawa ba. Har ya kai sojojin ku su hito suna irin wa'in gama ganganun. Ga wani sojan Najeriya nan wanda ya ce yana so don Allah don Annabi Ahmed Musa, ɗan Balo Ahmed Musa, ya yi masa hanya ya kai shi ya haɗa shi da Ibrahim Traore, ya je ya yi bautar sojan da zai yi a Burkina Faso har ya mutu. In Allah ya sa rayuwa ta can ma za a amsa ta, ya mutu can, ya yarda da wannan. Ya ce amma idan Najeriya ta gyaru sun dawo, in ba ta gyaru ba kuma ya ce sun mata addu'a. Bai yi lalan magana ba sojan. Ɗan kamshi ne in ka ce muku in ya gasu shi gaba da kanshi. Ya ga abin da ya gani akan Najeriya kuma sama yake magana fa. To kai ire-iren ku yake magana da ku, saboda ku ne mayya mayya maciya amanan Najeriya. Wannan dattijon. Ku kuka ci amanan 'yan Najeriya, surtu 'yan arewacin Najeriya. A lokacin kun yi cewa wagga Nijar ɗin ga da kuka son ku taso ku ta yi Turawa faɗa da Najeriya, Najeriya ta tanyi Turawa saboda ta hidda mu haƙƙin Turawa da ke a Nijar. Iraniyan kinmu da muka ce ba mu basuwa, jinariyan mu da muka hana, da menene da menene, su kuka so ku zo ku taya Turawa faɗa yadda za ku yi ku taya su su samu wannan abin na Nijar. Amma ba ku iya ku hidda mu 'yan arewacin Najeriya haƙƙin su ba. Akwai duk ɗaruruwa ɗaruruwan dubayen 'yan Najeriya gudun hijira a Nijar. Abin kumya sase honto ga Najeriya. Abin kumya ne ga Najeriya a ce kuna kuri da cewa ku uwa ce Najeriya. Najeriya ita ce sai dai yawo. Amma sai dai wanda ta iya kai ma wata ƙasa hari ba ta iya murƙushe su Bello Turji ba. Ga Bello Turji mutum guda wanda kowa ya san inda yake. Ƴan Najeriya kuna ji a kama a ɗan ta'adda shi hawo live ya yi magana ya ce shugabannin Najeriya gaba su kayan waɗa. Ba kuma ya ba ne gare ku shugabannin Najeriya. Amma duk ba ku ji wannan ba, sai dai ku hito ku ji cin mutuncin wasu shugabanni, ku cin mutuncin wasu ƙasashe da ba su shahe ku ba. Ƙaƙa ta kai ku. Duk abubuwan da President Abdulrahman Tchiani ya gai a kan Najeriya, wani abu ya faru ba cikinsu. Wallahi shugabannin Najeriya, sai Allah ya hidda mu 'yan arewacin Najeriya haƙƙi gare ku. Kuma wallahi 'yan arewacin Najeriya, in faɗa muku magana da ba ku sani ba, wallahi shugabannin ku ke cin amanar ku. Kuma wallahi shugabannin ku, ku tabbatar da 'yan kudu ma wallahi sun yi son ku bisa ga 'yan arewacin Najeriya. Abin da aka yi arewacin Najeriya wallahi ba a isa a yi gudan shi ba a kudu. Guda ɗaya ba ku isa a yi a kudu ba. Kuma ku kuka da kanku, wallahi duk shugabannin da kuka sani mayya mayya 'yan arewa ne. Wallahi duka 'yan arewa ne. Su suka ci amanar ku, su suka ci amanar arewacin Najeriya. Yau ga arewacin Najeriya ya zama matattara, ya zan gamji matattarar iblisai. Dan Allah shugabannin Najeriya, ba ku ji kunya ba? Hakkura za ku hituwa ku ce wai za ku je ku kai ma ƙasa kaza hari, umurni kawai kuke jiro ku je ku murƙusar da wa'annan ɗin. To ku murƙusar da su Bello Turji. Mu a Niger mu na uwa, ba Najeriya ba, Niger ta uwa. Duk ɗan ta'addar da ya bayi Najeriya shigo Niger, mu mun gama da shi. Kuma Bello Turji in ya isa da ya shigo ya gani. Ya shigo ga Niger ɗin ya gani. Ina su Baleri? Ba kun ce kun gwaro wani kun ce Baleri na wannan ba. To ya hito yayi magana. Allah ya tsine maku.
Na dawo, mutane, saboda ina so ku saurari bidiyon nan, ku gane su yanda ya kamata ku gane su. Yau kun san da cewa duniya baki ɗaya take cikin yaki. Kwanakin bayan ga muna ganin yakin da Iran da Israel suke yi, kuma ba sabon yaki ba ne.
Amma mun ga kuma yaki wanda ake nan ana ta yi cikin Sahel ya zama yaki, kuma akwai yaki wanda ake yi na cikin réseaux sociaux, yakin diplomatie, yakin commerce, yaki kala-kala wanda ba ka iya kilgansu, kamar abin da na faɗa muku cikin video wanda na yi tout de suite là. Amma ina so in kawo wani point wanda gare ni c'est important bisa ga duk 'yan uwa waɗanda ba su san abun da ake ce ma guerre économique ko guerre mondiale, hadan duniya, saboda duk ƙasashen duniya na yau akwai matsala babba wadda ta sa kowane ƙasa yana hada da wani. In ma ba su hada da bindiga-bindiga, suna hada da halshe. Amma abun da ya kamata mutanen Nijar su gane, waɗanda ba su gane ba, saboda akwai waɗanda ba su gane ba, wanga abu da ka zam kowane irin aikin da ka kai Nijar, surtout in kana da compétence na wajen abun da ya kumshi aiki ma ƙasa cikin gouvernement, wanga magana ta shafe ka. In kana nihin wata rana za ka aiki cikin wani fonction na État, to wagga video ka saurare ta. Saboda yau ne ininka. C'est abun da Turawa suke ce ma, c'est le jour de ton chance. Yau ya kamata ka gada ma ƙasa kai dan ƙasa ne. Yau shi ne ya kamata ka gada ma Nijar cewa kai Nigérien ne. Kuma wanga abu, akwai wanda sun ka gane shi, akwai wanda ba su gane shi ba. Yau na jima ina gani, amma babu wanda na taba ji ya yi shi. Amma shugaban ƙasa da abokan shi sun jima da sun ka gaya ma mutane shi. Amma akwai wanda ba su gane ba. Kenan shi ne ya kamata duk mutanen Nijar su gane da cewa kamar yadda an ka faɗi, an ka kara faɗi, an ka kara faɗi, Nijar ita ce gidanku, ita ce abincinku, ruwanku, tuhahinku, komi naku Nijar ne. Akwai mentalité da yawa cikin kanukan mutane waɗanda na ji su ba guda ba, ba biyu ba, waɗanda suna cewa, "To Nijar mi ta mini?" Nijar abun da ta yi maka na farko, ƙasarka ce. Ƙasarka ce. Abun farko kenan. In kuma ka sa cikin kanka da cewa Nijar ita ta za ta maka abu, to wannan kai kana cikin babban retard. Kai ya kamata ka kawo ma Nijar wani abu. Da harshenka, da kudinka, da diplôme kinka, da menene kinka, kai za ka kawo ma Nijar, saboda kai ne Nijar. Nijar menene? Nijar kai ne Nijar. Ni ne, wani ne, wancan ne, wancan ne. Shi ne ake ce ma Nijar. Ba kawai ba suna. Kenan a yi hattara, a so juna don Ubangiji. Kuma saloli kuma, wannan na riga na yi wannan magana sai lillahi. Amma a san da ƙasar Nijar uwa ce ga kowa. Ina gaida ku, a yi hattara, a gada ma Nijar ta hidiya mata da maza waɗanda suke iya su kawo mata komi wanda sun ke iya kawo mata don saboda ta saya. Abun da muke yi mu na bisa réseaux sociaux muna yi ne. Hankalinmu bai zo daidai ba, wannan kuma wani aiki ne daban.
Ina gaida ku. Ubangiji ya sa muku albarka, ya sa mu Nijar albarka, ya taimake mu.